أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan gida mai albarka, Tsohon Kundi TV, barkanmu da wannan rana, barkanmu kuma da wannan lokaci jama'a. Tabbas ina miƙa godiya ga Allah da Allah Ubangiji ya ƙara ba mu iko, ya ƙara sada mu da ku a wannan karo domin kawo muku wani dafa'i mai girma, domin wannan dafa'i yana da matuƙar girma da amfani a jikin al'umma. Kuma wannan sirri ga duk wanda Allah ya ba iko ya aikata shi zai ga amfaninsa matuƙa. Domin wannan sirri duk wanda ya aikata shi, kun san akwai wayanda idan aka ɗan samu rashin fuskantar juna ko wani ɗan wannan ya haɗa ku, za ka ji wani ya ce ni kai wa kaza ko kuma ni kake wa kaza, to ka je za ka gani, kai kuma sai ka ce sai dai na ga alkhairi. To bi iznillahi ta'ala idan kai wannan sirri wanda zan kawo maka shi yanzu, dukkan abin da ya ƙulla maka to kansa zai koma bi iznillahi ta'ala. To yanda ake yi, ana rubuta suratul Yasin ƙafa uku har sura shafa'i da wuturi. Idan aka gama wannan rubutu sai a wanke rubutun, sai a samu allura guda 41, sai a zuba su a cikin wannan rubutu. Sai ka zo bakin murhu yana ci da wuta, sai ka zaro ice guda ɗaya, sai ka saka shi a cikin wannan ruwan rubutu. Idan ya mutu sai ka zaro wani, haka za ka yi har sau uku. Idan ka gama sai ka tace wannan ruwan rubutu, sai ka raba shi gida uku, sai ka ajiye wannan allurai a gefe. Idan dare ya yi sai ka ɗauko wannan ruwan rubutu, sai ka sha ka shafe jikinka da shi. Idan ka gama shanye wannan rubutu ka shafe jikinka, su kuma waɗannan allurai sai ka sami gidan tururuwa sai ka binne su. To bi iznillahi ta'ala al'ummar musulmi, duk wanda wani abu ya haɗa ku da shi, idan ya ce maka ni kake wa kaza ko kuma ni kai wa kaza, to ka je za ka gani, kai kuma sai ka ce sai dai na ga alkhairi. To wallahi dukkan abin da ya kulla maka na sharri na mugunta, wallahi sai ya koma kansa, ko shi wane ne. Wannan mujarrabu ne al'ummar musulmi, a gwada shi. Umar El Muhammad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.